Shahararre kuma kazalika fitananne kuma gagararren ɗan bindigan nan wanda ya jima yana cin zarafin al'umma. Lokacinsa dai ya zo yayin da ya sheƙa zuwa barzahu a daidai lokacin da suka ɗana wa sojojin Operation Haɗin Kai tarko da wasu bama-bamai. Cikin ikon Allah bama-baman suka tashi da kasurguman 'yan bindigan da kuma wasu kwamandojin nasa. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin yadda kasuwar goma ɗan bindiga wato Dogo Gudali ya sheƙa zuwa barzahu. Gudali da wasu mayakansa ne sun mutu ne sakamakon tashin bam da wasu takwarorinsa 'yan ta'adda suka dasa. 'Yan ta'addan dai sun danna bam ɗin ne da nufin murƙushe dakarun Operation Hadarin Daji, amma sai ya tashi kafin lokacin jami'an tsaron su ƙaraso. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin wannan kyakkyawar rahoton har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin mu tsunduma gudanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Rahotanni sun kawo cewa kasuwar gumin shugaban 'yan bindiga wanda ya jima yana addabar al'ummar yankin jihar Zamfara, wato Dogo Gudali, ya sheƙa zuwa barzahu, ma'ana dai ya baƙunci lahira kamar yadda suke tura mutane lahiran, shi ma dai Allah ya kira kuma an tafi. Gidan jaridar Leadership ta rahoto cewa Dogo Gudali ya haɗu da ajalinsa ne sakamakon tashin bam da wasu mambobin ƙungiyarsa na ta'addanci suka ɗana. An tattaro cewa 'yan ta'addan sun ɗana bam ɗin ne domin kawar da dakarun rundunar sojin na Operation Hadarin Daji waɗanda ke aikin kakkaɓa a dajin Gando da ke ƙaramar hukumar Bukuyum a jihar ta Zamfara da ke ƙasar ta Najeriya. Sun yi aikata hakan ne dai domin sheƙe wayannan jami'an tsaron da suka ga suna kullum ƙara kashe su suke yi, yasa dai suka ƙulla musu wannan gadon zaren. Sai kuma dai sun je garin gina gadon zaren sai koma ramin mugunta su suka afka a ciki. Zaga Zola Makama ya rawaito wata majiya ta sojoji na cewa an ɗana bam ɗin ne domin sojoji, amma sai ya tashi kafin lokacin, sannan ya kashe shugaban 'yan bindigar mai hatsari wadda ya kira da suna Dogo Gudali da kuma wasu mayaƙan da kuma wasu kwamandojin nasa. Dogo Gudali da tawagarsa sun daɗe suna addabar ƙaramar hukumar Anka da kuma Gumi da Bukuyum da kuma wasu yankuna na jihohin Sokoto da Kebbi, wa uba kuma jihar ta Zamfara. Jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin ƙasar ta Najeriya tana ɗaya daga cikin jihohin da ke fama da hare-haren 'yan bindiga wanda yake ci cinyewa har kawo yanzu. 'Yan bindiga dai da dama sun jima dai suna cin karnukansu babu babbaka, wanda har yanzu dai an gagara shawo kan matsalan taɓarɓarewar tsaro a wasu yankuna na ƙasar ta Najeriya, duba da irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da kashe mutane babu gaira babu dalili. Dogo Gudali dai kasuwar gumin ɗan bindiga ne wanda ya jima yana addaban sassan ƙasar ta Najeriya, musamman ma dai yankunan jihar Zamfara, Kebbi da kuma Sokoto. Sai dai kuma cikin ikon Allah, dama an ce duk wani abin da mutum yake aikatawa, kama dai sharri, haka zalika kama dai karri, dole ne akwai ranar da za ce ƙarshen abin ya zo. Kamar yadda Dogo Gudali ya jima yana aikata ayyukan munanan ta'addanci, shi ma fa dai lokacin nasa ya zo, yayin da a halin da ake ciki da yanzu dai baya wannan duniyar, ya garzaya zuwa ga mahalicci domin girban abin da ya shuka. Wannan kenan dai kai tsaye daga irin gagarumin nasara ko kuma mu ce kib da kai da bam ɗin ya yi wa kasuwar goma ɗan bindiga wato Dogo Gudali daga can jihar ta Zamfara. Sai dai kuma masu sauraro, bari dai mu ƙara leƙawa can jihar ta Plateau. Za ku je yadda 'yan bindiga a nan ma dai suke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka, wanda har dai kawo yanzu ba samu nasarar taka musu birki a wasu ɓangarorin ba. Za ku je yadda akalla mutum bakwai ne dai suka hallaka bayan 'yan bindiga sun kai hari a ƙauyen Keran cikin ƙaramar hukumar Mangu da ke jihar Plateau a ƙasar ta Najeriya. Harin dai ya auku ne a ƙauyen ne duk da dokar ta ɓaci na sauyi 24 da gwamnatin jihar ta sanya a ƙaramar hukumar Mangu, biyo bayan hare-haren da 'yan bindiga suka kai a ƙauyuka da dama satin da ya wuce, kamar yadda gidan jaridar Punch suka rawaito. A wani mazaunin ƙauyen na Keran Joseph, wani mazaunin ƙauyen na Keran wato Joseph Kabir, da ya tabbatar da aukuwar mummunar aika-aikan, ya ce a ranar Talata ya bayyana cewa daga cikin waɗanda aka hallaka Wani magidanci da matarsa. Ya ƙara da cewa an binne waɗanda suka rasa rayukansu ne a harin da safiyar ranar Talata. A kalaman nasa ya ce, yana bayar da tabbacin cewa mutum biyar, ciki har da wani magidanci da matarsa, 'yan bindiga suka hallaka da misalin ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 8 na dare a ranar 26 a watan Yuni a wani ƙauyen Tsohon Keran da ke cikin ƙaramar hukumar Mangu a jihar mu ta Filato. Mun ɗauka cewa da dokar ta ɓacin da gwamnati ta sanya, jami'an tsaro za su hana 'yan bindiga hallaka mutanen da ba su ba su gani ba, amma sai dai kuma aka samu saɓanin haka. An sanya dokan ta ɓaci, amma kuma duk da haka 'yan bindiga sun iya kawo hari har suka aika-aika. A yi dokan ta ɓacin ma kenan ba a ƙarƙashin gwamnati yake ba, kuma kazalika ba jami'an tsaro ba ne masu tsare mutanen. Amma 'yan bindigan sun shigo ƙauyen wanda yake a bayan kamfanin ruwan Swan da ke ƙauyen Keran da misalin ƙarfe 5 na yamma, sannan suka kama harbe-harbe waɗanda suka yi silar mutuwar mutum bakwai. Tabbas dai wannan harin abin takaici ne da kuma abin Allah wadai, domin tabbas an bar mu muna zama cikin ɗaɗɗar duk da muna fama da wasu matsaloli. Haka zalika ga kuma irin faɗan ƙabilanci da ke faruwa a wasu sassa na jihar Filato, da kuma irin wannan mummunar aika-aikan da 'yan bindiga suka zo suka aikata mana gurin kashe mana 'yan uwa aƙalla sama da mutum bakwai. Mazaunin da ya bayyana a halin da ake ciki dai an yi jana'izar mamatan kamar yadda kowane addinin ya tanadar. Kuma 'yan bindigan dai sun gama cin karnukan su babu babbaka sun koma ba tare da sun samu wani tseko ba, sun aikata abin da ya kamar yadda suka tsara. Jihar Filato tana ɗaya daga cikin jihohin ƙasar ta Najeriya, ko kuma mu ce yankunan arewa, da suke fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro da kuma kai hare-haren 'yan bindiga wanda har yanzu ya ƙi ci ya ƙi ƙarewa. Sannan sai dai su kuma jihar Filaton ba ma iya fama da hare-haren 'yan bindiga suke fama da shi kaɗai ba, ta dai faɗan ƙabilanci da kuma faɗa tsakanin Fulani makiyaya da kuma manoma ya jima dai har yanzu dai an gagara shawo kan wannan hare-hare da kuma matsalolin da ke faruwa a wasu yankuna, musamman ma dai ƙaramar hukumar Mangu da ke jihar ta Filato ɗin. Domin a kwanakin baya, masu sauraro, idan ba ku manta ba, an hallaka dubannin mutane da dama a daidai faɗan ƙabilancin da ya ɓarke, domin an kiyasta a cikin iya wannan sabuwar shekarar da muka shigo ta shekara ta 2023 an kashe mutane sama da mutum 100 tare da jikkata da dama da kuma ƙona gidaje tare da yin asarar dukiyoyi wanda har yanzu an kasa tantance iya adadin abubuwan da aka yi asara game da tarin dabbobi da kuma dubannin mutane da suka rasa muhallinsu da kuma dubannin al'umma waɗanda suka samu munanan raunuka. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin. Wanda jadda ƙasar goma ɗan bindiga da ya sheka zuwa barzahu tare da wasu kwamandojin nasa, yayin da bom ya tashi da su ya tarwatsa su lokacin da suka haɗa wa sojojin ƙasar ta Najeriya, wato sojojin Operation Hadarin Daji, suka haɗa musu gadar zare, sai kuma Allah ya sa gadar zaren ya yi aiki akan su 'yan ta'addan da suka ɗana wannan gadar. Haka zalika kuma kun ji irin mummunar farmakin da wasu mahara 'yan bindiga suka kai wani ƙauye da ke ƙaramar hukumar Mangu a jihar ta Plateau. Masu sauraro, sai ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu mai albarka domin ci gaba da zaƙulo muku ingantattun rahotanni masu tushe da kuma asali, sannan da ɗumi su.